Sarauniya Binan TV. Satin da ya wuce mun tsaya a daidai inda Gimbiya Binan ta kashe ɗaya daga cikin mutanen da suka zo neman ta, wanda sarki ya aiko su, wato mahaifinta Sarki Shahar Zaman, wanda yake mulkar ƙasar Kamaira. Bayan kwana biyu aka haɗa gangamin taro na manyan sarakunan da ke kewaye da dajin Sham, kamar ƙasar Bulama, ƙasar Sarki Rubaida, ƙasar Sarki Kadaran da kuma ƙasar Sarki Ɗangwanki. Sun zauna ne a yayin tattaunawa game da abubuwan da suke faruwa a dajin Sham, don ganin manyan mayaƙa da ake kashewa wanda sun rasa gane me yake faruwa. Duk da cewar jarumi ya kai jarumi, idan ya je ya gama yaƙi ya dawo, babu wani abu da yake iya tunkararsa ko yake tare shi, amma muddin ya shiga dajin Sham, kafin ya ƙetare wannan daji sai a ga babu shi. Hakan ne yasa suka zauna don cimma muradansu akan me yake faruwa a dajin Sham. Bayan kowa ya gama faɗa albarkacin bakinsa, sai tsohon sarkin yaƙin ƙasar Bulama, wato Buba, ya ce tabbas ina da labarin wasu macizai wanda sun ɗauki tsawon shekara kusan 100 a dajin Sham, wanda ake ta ɗauki ba daɗi da su. Sai dai daga bisani an samu nasarar kashe wasu daga ciki, tun daga lokacin aka samu sauƙi. Amma wannan karan na ji labarin cewar akwai wani maciji wanda ya baƙunci wannan waje, wanda an rasa yadda za a yi da shi. Tabbas wannan maciji yana da matuƙar hatsari. Jin haka kowane sarki ya faɗi albarkacin bakinsa na cewar yadda za a shawo kan al'amuran. Sai tsohon sarkin yaƙin ƙasar Bulama, wato Buba, ya ce kowa ya kwantar da hankalinsa. Ɗana Abadi, sarkin yaƙin Bulama na yanzu, tabbas a shirye yake don kawo ƙarshen dukkanin wani azzalumi, kuma ya ci alwashin cewar dukkanin wani wanda yake ƙoƙarin da tabbatar da ƙarya a doron ƙasa sai ya ga bayansa. Saboda haka wannan aiki a ban mai. Ragowar sarakuna suka ce madalla da wannan magana da kai, kuma mun aminta. Sa'an nan daga nan taro ya tashi, kowane sarki ya tashi ya koma garinsa. Bayan Buba, tsohon sarkin yaƙin ƙasar Bulama, ya dawo gida, ya kirawo ɗansa Abadi, ya gaya mai cewar ka ji abin da yake faruwa a dajin Sham. Sa'an nan duk wani yunƙuri naka da za ka yi sai ka sake ɗamara, domin tabbas wannan maciji yana da matuƙar hatsari. Abadi ya ce da na ɗauki tsawon watanni kafin tafiya kawo ƙarshen waɗannan azzalumai, amma tun da ka zo min da wannan maganar, daga yau na ɗauki aniya, kuma gobe in Allah ya kai mu zan ɗauki ɗamara kuma zan fita. Kamar yadda na gaya ma kuma nema alƙawarin cewar zan kawo ƙarshen azzalumi Sarki Rubaida da kuma azzalumi Sarki Ɗangwanki, to haka zalika wannan maciji shi ma zan kawo ƙarshensa, kuma na ma alƙawarin cewar dukkanin wani azzalumi da yake doron duniya ba zan bar shi da rai ba. Haka Abadi ya tashi ya yi ɗamara ya ɗebi kayan yaƙi, ya ce daga farko da na yi alƙawarin fara shiga ƙasashen wayannan mutum biyu, amma tun da haka ne zan fara shiga dajin Sham don kawo ƙarshen wannan kowane maciji ne. Sa'an nan in dawo ƙasar Sarki Rubaida, idan na gama da shi in dawo ƙasar Ɗan Wanki, sa'an nan sai in dawo gida. Ya kirawo matarsa Libiyana, ya ce ya ke Libiyana, yau ne ranar da zan bakki, ranar da zan tafi ɗaukar fansa, ranar da zan tafi karɓo al'umma 'yancinsu da kuma tabbatar da gaskiya a doron duniya. Saboda haka wannan yaro nawa Fairuz, ɗan kimanin shekara 1, ina son ki ba shi labarin dukkanin wani abu da ya kasance a tare da ni, tun da kan wannan mikiyar take kafaɗata Zuwa wannan abin da yake wuyana wanda zan cire yanzu in baki. A duk lokacin da ya taso, ko da na ɗauki dogon lokaci ban dawo ba, tabbas ki sa mai wannan abin a wuyansa. Kuma ina so in gaya miki cewar tabbas zan dawo, kuma ina miki albishir cewar wannan yaron da ke tare da shi Fairuz, ki ɗauke shi tamkar ni, kuma ki ba shi labari na. Kuma wannan mikiya da kike ganin ta takan kafaɗa ta, duk rintsi, ko ina raye ko ba na raye, za ta iya ziyartar ki kuma za ta iya zuwa a kodayaushe. Saboda haka na yafe miki dukkanin wani abu wanda na san cewar kin yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Haka zalika, kamar yadda nake ƙara nanata miki, ki ba wa Fairuz ɗana labari na, ki ba shi labari na, ki kuma ba shi labari na. Abadi ya hau doki ya ce, Buba, ya kai mahaifina tsohon sarkin yaƙin wannan ƙasa, tabbas ba za ka taɓa da na sani ba. Ka sa a ranka cewar ko bayan ni akwai wani. Buba yana jin haka ya juya kansa. Abadi ya ja doki, saboda ƙarfin dokin Abadi idan yana gudu kofatinsa suna kartar busassun ƙiraruwa, a wannan lokacin sukan kama da wuta. Saboda hucinsa idan yana gudu ta gefen ƙorama ruwa yakan kafe. Idanunsa koraye ne. Abadi dogo ne, shi ba mai jiki ba, shi ba siriri ba, yana da dogon gashi har iya tsayin kafaɗarsa. Sannan baya sa riga, wani lokacin yakan sa riga da ɗamara, sa'an nan yakan riƙe mashi ko takofi. Abadi ƙarfinsa ya kai ƙarfin kimanin mayaƙa 10. Tun da ake sarakunan yaƙi a ƙasar Bulama ba a taɓa yin mayaƙi jarumi mai ƙarfi kamar sarkin yaƙi Abadi ba. Abadi haka ya ja doki, tafiya yake, tafiya yake, tafiya yake. Idan ya gaji ya zauna ya huta, ya tashi hau doki ya ci gaba da tafiya. Abadi bai tsaya a ko'ina ba sai da ya tunkari dajin Sham. Shigar Abadi dajin Sham ke da wuya, bai yi gudu na kilomitan da ya haura 15 a cikin wannan daji ba. Sa'an nan sai ya ji wata guguwa tana tashi, wadda guguwan nan bai taɓa jin alamar wata guguwa tun da yake a duniya irin wannan ba. A wannan lokacin Abadi ya ja doki ya tsaya. Bayan wannan guguwar ta washe, sai ya ga mace ta fito da siffar ɗan adam. Fitowar da za ta yi, Abadi ya zara takofi, kafin ya zara takofinsa ta ɓace, sai ta zama macijiya. Bayan ta zama macijiya, haka suka dinga dambarwa ana tafka yaƙi tsakanin Abadi da wannan macijiya. Sai da suka kai kimanin kusan kwana 5 ana tafka yaƙi. Ita kanta a wannan lokacin ta tabbatar da cewar ta haɗu da jarumin da ba taɓa haɗuwa da irinsa ba. Daga ƙarshe, lokacin da kwanan Abadi ya ƙare, bayan sun yi yaƙi sun gama, Abadi macijiya ta ɓace, sarauniya Binan ta ɓace. Abadi sai ya samu gindin wata bishiya ya zauna, amma bai yi bacci ba, takofinsa na hannunsa. Sai Gimbiya Binan ta yi amfani da wannan damar ta ɓace, ta biyo ta bayansa, tana fasa kai ta sari Abadi a wuya. Amma duk da haka Abadi bai faɗi ba, yana tashi ya zara takofi ya yi kukan kurayo kanta sai ta ɓace. Ɓacewar da za ta yi ta ƙara biyowa ta bayansa ta sare shi. A wannan lokacin Abadi ya sauke gwiwoyinsa ƙasa. Sauke gwiwoyinsa ƙasa ke da wuya, Abadi idanunsa sai suka kafe, dama koraye ne, sai ya kalli sama. Daga wannan lokacin Gimbiya Binan sai ta yi dariya ta yi shewa, sai ta dawo mutum, ta zo kansa ta tsaya, ta ce, ni ce Gimbiya Binan, kuma babu wani mahaluki da ya isa keta ta wannan daji in har ina raye.
Sai ta koma macijiyarta, ta yi baya ta koma sauran cikin macizai ta zauna, suna kallon sarautar Allah, suna kallon ikon Allah. Saboda ƙarfin yaƙin Abadi a wannan lokacin gwiwoyinsa suna ƙasa sai da ya kai kimanin kwana 14 sa'an nan ya faɗi. Daga faɗuwar Abadi daga wannan rana, macijiya Gimbiya Binan da sauran macizu suka yi ƙaura daga wannan wurin, suka ƙara komawa can cikin dajin, suka samu wani guri suka yada zango, wanda tafiyar tsakaninsu da inda Abadi yake ya kai kilomita 10. Amma saboda alkawari na wannan mikiya bata motsa daga ko'ina ba, tana kan ruwan cikin Abadi. Babu wata halitta ko wani naman daji da ya isa ya zo ya ci naman sarkin yaƙi Abadi, wannan mikiya tana waje. Har sai da sarkin yaƙi Abadi ya zama ƙwarangwal, wanda babu wani alaman nama a jikinsa sai ƙasusuwa, daga mashinsa sai takofinsa sai kuma ƙasusuwan dokinsa sai kuma mikiya a wannan waje. Can kuwa ƙasar Sarki Rubai da azzalumin sarki wanda baya barin kowane ɗan adam ya fito sai ya samu kimanin sati ɗaya a cikin ɗaki. Sa'an nan zai fito ya sai abubuwan da zai siyo wanda zai amfani da shi na tsawon sati ɗaya, kuma ya sake koma sai wani satin. Haka Sarki Rubai da ya dinga gudanar da mulki a wannan lokacin, mulki na kama karya, kuma babu wani ɗan adam da ya isa ya fito ya yi magana ko ya ce a gyara sai an ga bayansa. Kuma azzalumin sarki, Sarki Rubaida, sarki ne wanda a duk lokacin da aka haifa ɗa namiji zai sa a binne shi da ransa ko kuma a kashe shi. Idan kuma ya mace ce zai sa a mai da ita baiwa, ba don komai ba saboda shi a tunaninsa idan ɗa namiji aka haifa zai iya girma ya ƙwaci sarautarsa. Shi a tunaninsa duk wani ɗa namijin aka haifa zai iya girma ya ƙwaci sarautarsa, shi yasa yake sa ake binne maza da ransu, mata kuma a mai da su bayi. Haka Sarki Rubaida ya tara baradansa na yaƙi, ya ce, yau kimanin kusan wata 3 da faɗin cewar akwai wani washi jarumi wanda zai zo ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa, kuma shin har yanzu bai zo ba, wai shi ake kira sarkin yaƙi Abadi. Sarki Rubaida ya ɗaga kai ya yi dariya, ya yi dariya, ya sauke kansa. Ya ce, dama ni Sarki Rubaida akwai wani sarki da har ya isa ya ce wai zai zo ya yaƙe ni ya tumɓukar da gwamnati na, to mai yasa bai zo ba? Gashi tun da ya bada aman nan da bisharar cewar zai zo, yau kusan kimanin wata 3 bai zo ba. Can kuwa ƙasar Kamaira, Sarki Shahar Zaman ya riga ya farwala wa Allah, ya miƙa al'amuransa ga Allah na salwantar ‘yarsa Gimbiya Binan. Sai dai a duk lokacin da sanya motsa yakan tara jama'a ya ce, a ci gaba da addu'a, idan har wannan yarinya tana da rai to Allah ya bayyana ta. Haka mahaifiyarta, ita kuma Ikilas, burinta ya kasance a duniya babu abin da take da muradi yanzu irin ta ga bayan Sarki Shahar Zaman. Domin ita burinta dama ba wani abu bane burinta a duniya face yau a ce Gimbiya Ikilas ta zama sarki, ta zama sarauniya a wannan ƙasa, ƙasar Sarki Shahar Zaman. Ita burin Ikilas a ce yau ita take juya ƙasar Kamaira. Shi kuwa Sarki Shahar Zaman ba shi da wani buri a duniya da a ce yau Gimbiya Binan bayan rayuwarsa ita za ta hau kan wannan kujera, saboda ya san cewar za ta shimfiɗa adalci kuma za ta yi daidai gwargwado abin da ya dace, ba don komai ba saboda yana kallonta kamar yana kallon kansa ne. Sarki Shahar Zaman ɗansa Banan wanda aka haife su tare da Gimbiya Binan yana da rauni a jikinsa, ya kai kimanin shekara 20, amma idan ka gan shi Sai ka ce bai wuce shekara 3 ko 4 ko 5 a duniya ba, sakamakon rashin lafiyar da ya tashi da ita tun asalin gubar da aka zuba wa Zaharana abinci ta ci lokacin da take ɗauke da juna biyunsu. Amma har yanzu babu wanda ya san cewar Ikilas ita take shirya duk waɗannan al'amuran, ba don komai ba saboda kisisina. Shi yasa babu wani mahaluki da ya taɓa zarginta da cewar tana shuka wa sarki wasu abubuwa na mugunta ba. Can kuwa ƙasar Bulama an ɗauki kimanin kusan shekara 10 a yanzu bayan mutuwar sarkin yaƙi Abadi. A wannan lokacin wannan mikiya da ta cika shekara 10 tana gadin gawar sarkin yaƙi Abadi. Sai ta tashi babu inda ta nufa sai ƙasar Bulama, ƙasar su sarkin yaƙi Abadi. Tana zuwa ba ta tsaya a ko'ina ba sai a kan rumfar ɗakin sarkin yaƙi Abadi. Gimbiya Libiyana, matar sarkin yaƙi Abadi, ta fito ta kalli wannan mikiya, ta ƙara kallonta, ta ƙara kallonta, sai ta koma cikin ɗaki. Tabbas jikinta ya bata cewar akwai wani abu da yake faruwa. Amma tun bayan shekara 5 da ta wuce, ita ta ji a jikinta cewar sarkin yaƙi Abadi ya mutu. Tun daga wannan lokacin ta shiga alhini, amma bata bayyana wa mahaifinsa ba, wato Buba, cewar ga fa abin da yake faruwa ba. Sai da wannan mikiya ta dawo, bayan ta tashi ta nufi gabas, sai Libiyana ta fito daga ɗaki ta nufi ɓangaren inda Buba yake, wato mahaifin Abadi. Ta je ta durƙusa a gabansa, ta ce, ya kai sarkina, na zo da wasu al'amura wanda na san kai baka san da su ba. Ta ce, tabbas yau ina so in sanar da kai wani abu wanda baka sani ba. Tabbas Abadi baya raye, ya mutu. Buba ya miƙe tsaye ya ce, ban gane me kike nufin da cewar Abadi ya mutu ba. Ta ce, ya kai sarkina, ina da dalilai masu yawa wanda suka nuna min kuma suka tabbatar min da cewar sarkin yaƙi Abadi ya mutu. Tabbas idan baka manta ba, babu wani lokaci wanda ya kasance wanda wannan mikiya take tare da Abadi na tsawon kimanin minti 30 ba ta tare da shi. Idan baka manta ba, tun lokacin da sarkin yaƙi Abadi ya tsinci wannan mikiya tun tana 'yar ƙarama, ya ba ta kulawa da magunguna da dukkanin wani abu da ya dace har ta girma take tare da shi. Kuma tun daga wannan lokacin ba taɓa rabuwa da shi ba. Kuma akwai wasu maganganu wanda ya gaya min wanda ban taɓa gaya ma ba, da ba don komai ba saboda na san idan na gaya ma hankalinka zai iya tashi. Sarkin yaƙi Abadi ya taɓa gaya mun cewar a duk lokacin da na ga mikiya ta kasance kimanin minti 30 ko awa 1 ba ta tare da shi, to sai dai idan ba shi da rai baya duniya. Kuma ina so in gaya ma cewar wannan mikiya ta zo saman ɗakina ta zauna, ta kai kimanin awa 1.5. Na kalle ta, ta kalle ni. Sa'an nan sai ta tashi ta yi gabas. A wannan lokacin na koma cikin ɗaki. Kuma ba yanzu Abadi ya bar duniya ba, Abadi ya bar duniya tun kimanin shekara 5 da ta wuce. Tun a wannan lokacin na ji a jikina tabbas Abadi baya duniya. Saboda akwai wasu abubuwa, akwai wasu sirrika da suke tare da ni tsakanina da shi wanda na san kai baka sani ba. Shi yasa na so na zo in gaya ma cewar idan kana tunanin cewar Abadi yana duniya, to tabbas Abadi baya duniya, ya mutu. Amma ga Fairuz, ina kallon Fairuz a gabana tamkar ina kallon Abadi. Kuma na san cewar komin daren daɗewa duk abin da ya faru da shi da koma menene ya faru a kansa, na san cewar zan sani.
Kuma za ka sani, kuma za ka gani, ko bayan babu raina na san cewar akwai abin da zai bayyana a game da shi. Buba yana kallon Libiyana, babu wanda yake fitowa idan Buba sai dai hawaye, saboda shi tunaninsa a duk duniya babu wani mayaƙi da aka taɓa yi wanda ya kai sarkin yaƙi Abadi jarumta da kuma ƙarfi da kuma salo na yaƙi. Amma ya za a ce cikin ƙanƙanin lokaci a muradan da ya ɗauka na mutum uku da wannan macijiya da sarkin yaƙi Rubai da azzalumi da sarkin yaƙi ɗan wanki azzalumi bai cimma muradi ko ɗaya ba kuma a ce ya bar duniya. Tabbas duniya za ta girgiza da mutuwar sarkin yaƙi Abadi, kuma za a shiga alhini, kuma ba a tunanin cewar za a samu wani mayaƙi mai ƙarfin gaske wanda ya kai Abadi. Tun daga wannan lokacin Buba ya shiga wani alhini, ya shiga wani irin tashin hankali na marmasaltuwa na ganin cewar bangon wannan ƙasa na Bulama ya faɗi. A wannan lokacin Buba da yamma ya fito ya tara dukkanin wasu al'umma wanda suke wannan gari, ya ce ina so in gaya muku wata magana da cewar na san ku ba ku sani ba. Suka ce ya kai sarkin tsohon sarkin yaƙi, me yake faruwa? Ya gaya musu cewar tabbas sarkin yaƙi Abadi ya faɗi, kuma ba tun yanzu ba, ya kai tsawon kimanin shekaru. Kowa ya jimami a wannan lokacin, babu wanda ya tashi da ƙwarin gwiwa ko da jin wani karsashi ko ƙarfi a jikinsa. Haka suka tashi suka bar duniya, suka bar wannan waje. Bayan ƙanƙanin lokaci, Abadi ya koma cikin ɗaki ya je kwanciyarsa. Libiyana ta dawo ta sa Fairuz a gabanta, babu abin da take kallo face Fairuz, saboda kallonsa take tana kallon kamar tana kallon Abadi, saboda ba su da maraba da Abadi, ba su kuma da wani abu da za ka iya cewa wannan ya fi wannan, sai dai shi Fairuz yaro ne, shi kuma Abadi babba ne, amma kana kallonsa ba su da wata maraba. A nan za mu tsaya, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kanmu. Ka danna alamar ƙararrawa sannan kai subscribing ta hanyar da duk lokacin da muka saki labarin zai zo ma kai tsaye.
Sarauniya TV, tashar zamani, tashar
Idan wannan shine zuwanka tashar nan na farko, ka danna alamar ƙararrawa sannan kai subscribing ta hanyar da duk lokacin da muka saki labarin zai zo ma kai tsaye. Labarin.